Rasha ta buƙaci jami'an diflomasiyyar ƙasashen waje su fice daga Ukraine. Harin Isra'ila a Lebanon ya hallaka wasu shugabannin Hezbollah. Ƙasar Chadi ta ayyana zaman makoki na kwanaki 2 bayan harin mayaƙan Boko Haram. Rasha ta gargaɗi jami'an diflomasiyyar ƙasashen waje da ke birnin Kyiv na Ukraine da su fice daga birnin a ranar 9 ga watan Mayu. Tana mai cewa za ta kai hari idan Ukraine ta kawo cikas ga bukukuwan tunawa da yaƙin duniya na biyu da za a gudanar a birnin Moscow. Sanarwar, wacce gwamnatin Moscow bata yi ƙarin haske a kai ba, na zuwa ne sa'o'i bayan ayyana tsagaita buɗe wuta tsakanin ƙasashen biyu daga ranar 8 zuwa 9 ga watan Mayu domin bukukuwan tunawa da yaƙin duniya na biyu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya soki fadar Kremlin kan shawarar tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 2 a wannan watan. Bangarorin biyu dai sun zafafa kai hare-hare a makonnin da suka gabata a yaƙin da suka kwashe sama da shekaru 4 suna gwabzawa. A karon farko tun bayan tsagaita buɗe wuta na tsawon makonni 3 a tsakanin Isra'ila da Lebanon, dakarun Isra'ila sun yi lugudan wuta a kan wata unguwa da ke Beirut inda suke fakon kwamandan ƙungiyar Hezbollah ta Radwan Brigades. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da Ministan tsaron ƙasar Israel Katz sun ce an kai harin ne maɓoyar guda daga cikin kwamandojin Hezbollah, Malik Balut, inda suka yi nasarar kashe shi da mataimakinsa gami da wasu mayaƙan ƙungiyar. A cewar jami'an Isra'ila, Amurka ta kwanda sanin matakinsu na kai wannan harin kuma ta bayar da amincewarta. An ƙara matakan tsaro a yankunan arewacin Isra'ila da zama a cikin shirin ko ta kwana na yiwuwar hare-haren ramuwar gayya daga Lebanon ta Hezbollah. Daga ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a hukumance a tsakanin Isra'ila da Hezbollah. An ga karuwa hare-hare akan iyakokin ɓangarorin biyu a kusan kowace rana. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Chadi ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 bayan kashe wasu manyan janar ɗin soji biyu da wasu dakaru sama da 20 a gabar tafkin Chadi a wani sabon hari da mayaƙan Boko Haram suka kai a sansanin soji na Barkon Tolorom. A yammacin ranar Laraba ne jiragen kwale-kwale na tsaro da jami'an da ke sintiri a yankin har mayaƙan Boko Haram ya rutsa da su, a cewar wani jami'in soji da ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP, inda ya kara da cewa an kashe janar-janar har guda biyu. A cikin wata sanarwa da gwamnatin Chadin ta fitar, ta ayyana zaman makoki na ƙasa har zuwa ranar 9 ga watan Mayu domin girmama sojojin da wannan harin ya yi ajalinsu. Shugaban ƙasar Janar Muhammad Idris Deby Itno ya sha alwashin ganin bayan 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar. Firaministan Indiya Narendra Modi ya sha alwashin ci gaba da zama a cikin shirin ko ta kwana don murkushe ayyukan ta'addanci da duk wasu masu goya musu baya. Waɗannan kalaman nasa na zuwa ne yayin da ake cika shekara guda bayan barkewar wani mummunan rikici a tsakanin ƙasar ta Indiya da makwabciyarta Pakistan. Dangantaka tsakanin makwabtan da ke da makaman nukiliya ta yi tsami ne a bara bayan wani hari da aka kai a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Indiya, wanda ya kashe mutane 'yan yawon buɗe ido a 26, lamarin da ya haifar da rikici mafi muni a cikin shekaru da dama. India ta zargi Pakistan da goyon bayan harin, zargin da Islamabad ta musanta, wanda ya haifar da barkewar rikici na ramuwar gayya. Rikicin, wanda ya ta'azzara bayan harin da India ta kaddamar da a wasu sansanoni da ta kira na 'yan ta'adda, sama da mutane 70 ne suka rasa rayukansu a dukkanin ɓangarorin biyu. To ma sauraro, labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu ne yau za a ji kungiyoyi daban-daban na mata da na matasa na ci gaba da kokawa kan yadda rayuwar 'yan mata ke ci gaba da salwanta ta hanyar shaye-shaye. Za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu na wannan safiyar daga yankin Gabas ta Tsakiya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yaƙinin za a cimma matsaya a yarjejeniya da Iran, sai dai Tehran ta sanar da cewa tana nazari akan sabon daftarin yarjejeniyar sulhu da Washington ta gabatar mata, lamarin da tuni tasirinsa ya fara bayyana a kasuwar hannayen jari ta duniya. Muhammadu Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya sanar da cewa ƙasarsa na ci gaba da yin nazari kan daftarin zaman lafiyar da ƙasar Amurka ta gabatar wa ƙasarsa. A yayin da yake amsa wa 'yan jarida tambayoyinsu daga birnin Beijing na ƙasar China, Mr. Arashin ya ce ƙasar
We are still working on that.
Ya ce mun da kuma muna ci gaba da yin nazari kan wannan daftarin, muna kuma karatun ta nutsu kan batutun da su ne jigajigai a bukatun ɓangarorin biyu. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran da Ismail Baghaei ya ce akwai yiwuwar ƙasar tasa ta miƙa wa ƙasar Pakistan da ke shiga tsakani amsar ta kan daftarin a yau Alhamis. To sai dai a daura da haka, kamfanin dillancin labaran ƙasar ta Iran ISNA ya rawaito kakakin majalisar tsaron majalisar dokokin ƙasar ta Iran Ibrahim Radai na cewa rahotannin da ake yadawa kan yarjejeniyar soki burutsu ce. Wala Allah irin waɗannan jawaban masu cin karo da juna da ake samu daga jami'an ƙasar ta Iran wata manuniya ce kan zargin da aka jima ana yi na yiwuwar samun rarrabuwar kai tsakanin tawagar tattaunawar zaman lafiyar da masu goyon bayanta da ke da sassaucin ra'ayi a ƙasar ta Iran hannu guda, da kuma sabon jagororin juyin juya halin da ke da tsatsauran ra'ayin ta kife a ɗaya gefen. A daren jiya Laraba ne da a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, shugaban na Amurka Donald Trump ya sanar da cewa yaƙin Iran da kuma toshe tashoshin jiragen ruwan Iran na iya zuwa ƙarshe idan har Iran ɗin ta lamunta da sabon daftarin sulhu da aka gabatar mata ta hanyar masu shiga tsakani na Pakistan a jiyan. To sai dai duk da hakan ya yi barazanar cewa ƙasar ta Iran za ta ɗanɗana kuɗarta idan ta kuskura ta fatali da wannan sabon daftarin. Shi dai wannan sabon daftarin ya ƙunshi buƙatar Iran da ta jingine binciken makamashinta na nukiliya na tsawon shekaru 12 da kuma ba da tabbacin cewa ba za ta ci gaba da bunƙasa shi a ɓoye ba. Kamar yadda daftarin ya ƙunshi ɗagewa ƙasar ta Iran illahirin takunkumin Amurka da na ƙasashen duniya da aka ƙaƙaba mata, game da sako maƙudan kuɗaɗenta da ke dankare a bankunan ƙasashen duniya. Sai kuma ɗage takunkumin da Iran ta ƙaƙaba wa mashigin Hormuz, a madadin ita ma Amurka ta janye takunkumin da ta ƙaƙaba wa ƙasar ta Iran a tashoshin jiragenta na ruwa. Bayan wata guda da fara aiki da wannan daftarin ne za a yi zama don tattaunawa da rattaba hannu kan yarjejeniyar dindindin tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dai farashin ɗanyen man fetur nau'in Brent ya faɗi zuwa ƙasa da dala 100 a duk ganga, yayin da su ma hannayen jari a kasuwannin duniya suka tashi. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga yankin Gabas ta Tsakiya yanzu kuma za mu je tarayyar Najeriya, inda matasa a jihar Legas suka ɗauki mataki na ilimin zamani da ake kira a turance digital learning domin tafiya kafaɗa da kafaɗa da ƙasashen da suka ci gaba a duniya. Masana ilimin fasaha ne suka yi gangami domin faɗakar da matasan ilimin da zai haifar musu da samun sana'a cikin sauƙi ta hanyar ilimin zamani. Ga rahoton da wakilinmu da ke Legas Mansur Bala Bello ya aiko mana.
Babu shakka wannan tsarin da suke kira da suna ko creating education na taka rawa a birnin Lagos domin cimma wannan manufa. Bincike dai ya tabbatar da cewa ilimin zamani da ake kira digital bai tsaya ga kalle-kallen fina-finai ba. Batu ne na neman sana'a da ba ta da makura a tsakanin matasa manya da ƙanana. An dai koya wa matasan yadda za su ci gaba da sarrafa wannan ilimi domin magance rashin aikin yi a ƙasa, ta yadda hakan zai magance zaman kashe wando da kallon waya amma ba fus. Manufar wannan ilimi kuwa shine samun sabuwar duniya ta ilimi da kasuwanci ga matasa, manya kuma da ƙanana. Madam Joy, ɗaya daga cikin masu bayar da wannan horo, cewa ta lokaci ya yi na in ba kai ba nuri.
So young people need to take ownership of their very own life.
Matasa, lokaci ya yi da za su ɗauki ragamar rayuwarsu a wannan ƙarnin da muke ciki. Ita kuwa Apollo B. Johnson na cewa iya ƙoƙarin ki iya shagalanki a rayuwar wannan duniya ta fasaha.
Your knowledge, what We take you there, but your lack
Hazaƙar matashi ka iya ɗaukarsa har izuwa inda bai tsammani ba ta amfani da digital world. Mr. Adams ya kasance babban mai gabatar da kasida a wannan taro.
We believe is getting them to be ready, and this is why we have also put this in place. So
Mun ilmantar da matasa yadda za su bi hanya madaidaiciya domin cimma manufa da aka sanya a gaba na shiga duniya da ilimin sadarwa domin samun sauyi a duniya baki ɗaya. Yayin da na tuntuɓi ɗaya daga cikin masu koyon wannan sabbin dabaru kuwa, Madam Agata Bolaji, ga ra'ayinta.
So they should go back home, sit themselves down, and look at all those
Mun sami sabbin dabaru kai tsaye ta yadda za a cimma manufar wannan bita, kuma ya rage ruwanmu bisa ɗaukar bitar da mahimmanci ko akasin haka. Ilimin sadarwa na zamani ya zama dole manya da ƙanana su rungumi wannan tsari domin fuskantar ƙalubale na rayuwar wannan zamani. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai batun siyasa a Najeriya. Yayin da aski ke ƙara matsowa a gaban goshi dangane da zaɓen Najeriya na shekarar 2027, sabuwar takaddamar gwamnoni da suka kammala wa'adi na biyu kuma ke neman kujerun 'yan majalisar dattijai da ainihin 'yan majalisu masu ci yanzu na ɗaukar sabon salo na sanya wasu jam'iyyu tsaye da 'yan takara babu hamayya, wato consensus. Farfesa Umar Garba Kari, masanin siyasa, ya yi tsokaci kan wannan batu a tattaunawarsa da abokiyar aiki na Fauziya Dauda.
Shi wannan shiri na consensus ko kuma sasanci ba wani sabon abu ba ne, daman can yana nan. Kuma abin da ya faru shine kwaskwarima da aka yi wa dokar zaɓe, wato Electoral Act a bana. Wato a taƙaice, idan an zaɓen fidda gwani ko kuma waɗanda za su yi jam'iyyu takara a matakai daban-daban tun daga na shugaban ƙasa har zuwa kansila, to za a yi yansa ta sasanci, wato duka a haƙura a janye abu mutum ɗaya, ko kuma idan hakan bata yiwu ba, to sai masu rijistan su 'yan jam'iyya ne wanda sun riga sun yi rijista su yi wannan zaɓe.
Wasu za su ce to anya wannan consensus ɗin da ake yi tamkar kamar babu adalci a ciki, musamman ga masu neman takara. Me yasa ake fin mayar da hankali ake yin shi a yanzu?
Eh, ƙwarai da gaske. Wato akwai waɗansu abubuwa da za a ce waɗanda suka taso, waɗanda suka nuna cewa ba ma'adalci ba. Wannan magana ta consensus ko sasanci ɗin gaba ɗaya kamar karan tsaye ne ga dimokuraɗiyya. Abin da yake faruwa shine a mafiya yawan lokatai tilastawa ake wa masu sha'awar yin takara. Iri da muzu, ƙarfi da yaji a hana su wannan takara. Waɗansu lokatai ma kawai akan fito ne a ayyana wani a ce ai shi ne ɗan takara na sasanci.
Farfesa, idan na fahimci, shin hakan kenan koma baya ne ga dimokuraɗiyya ba ci gaba ba?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai yanzu abin da yake faruwa, wannan consensus ɗin ta da kurakurai da gaske, ta jawo rarrabuwa, ta jawo cece kuce da husuma da rikice-rikice a cikin jam'iyyu, wanda kuma wannan koran ba lallai ba ne ma tabbata har lokacin babban zaɓe yanzu.
Haka, to Farfesa, me yasa ake ganin hakan a ɓangaren jam'iyyu masu mulki ba kamar yadda aka saba gani a ɓangaren adawa ba?
Eh to ai saboda tunani akan cewa jam'iyyu masu mulki su ne suke da kyakkyawan dama, ko kuma idan mutum ya yi takara a ƙarƙashin su yana da kyakkyawan damar samun nasara. Ai in aka duba sai a gama a mutane da dama sun fitowa sun da sha'awar yin takara a jam'iyyar take da madafun iko. Saboda ko ba komai akwai ɗaurin gindin gwamnati da hukumomin gwamnati. Sa'an nan a ɗaya ɓangaren kuma su jam'iyyun da ba su madafun iko, wasu su ma zawarcin mutane suke su zo su yi takara.
Farfesa Umar Garba Kari kenan, masanin siyasa a tarayyar Najeriya, a tattauna. To da fatan za a kasance da shirye-shiryenmu na ƙarshen mako domin jin ra'ayoyin malamai.
Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta sake yin gargaɗin fuskantar tsananin zafi a wasu yankunan ƙasar. Wakiliyarmu a jihar Jigawa Zainab Sha'ibu Rabaringim ta duba mana dalilan da ke haddasa zafin wanda ke birkita jikin ɗan adam, ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Dutse.
Zafi mai tsanani da ake fama da shi a arewacin tarayyar Najeriya wani abu ne wanda aka shekara da shekaru ba a ga irin wannan yanayi ba. Kamar yadda masana ke faɗi, canjin yanayin wanda ya zo bakatatan ko ba zata ya faru ne saboda dalilai da dama. Kamar yadda Dr. Nura Shehu da ke tsangayar kimiyyar muhalli ta Jami'ar Tarayya da ke nan Dutse FUD ya bayyana min cewa ayyukan da ɗan adam ke yi na ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo wannan sauyin yanayi.
Sare wato itace da bishiyoyi da mukan yi, wanda na biyu muna gurɓata wato iska da yawan movement ɗinmu saboda motoci da air conditions da manya-manyan industrialization da muke yi, muna fitar da wannan hayakin da yake kawo matsala ga shi ozone layer. In muka tattara duka, shi yake sawa wato ita duniyar ta ɗumama ta wuce yanayin da ya kamata. Idan kuma ta ɗumaman, implication ɗin na farko akan mutum yana kawo heat stress.
Ita kuwa Hajiya Ladidi, wadda aka fi sani da Ladidi Umar ta, sana'arta sai da kifi. Takan tashi da sassafe ta tafi kogunan da suke kusanci da gurin da take domin sayan kifi.
Canjin yanayi ga yana ana fama da zafi, yanzu yake ji zafi, yanzu yake ji sanyi, kamar ana ruwa wani lokacin sai ki ga ba ruwa, ga zafi, canjin yanayi ya zo. Wallahi ba ma jin daɗin wannan al'amari. Yanzu idan muka je mu warwaɗe muna siyo kifin ba ma samu, saboda sakamakon wannan zafin su masu shiga su yi su ɗin ba sa samun damar kamun kifin. In an shiga ba a samowa na kirki, zafi yana addabar su. Dabbobin ruwa ma yanzu su ma ba daɗi suke ji ba saboda wannan canjin yanayi da aka shiga.
Shin daman irin wannan canjin yanayi na tsananin zafi na iya shafar dabbobin da ke cikin ruwa? Dr. Nura ya sake cewa.
Idan muka juya kuma akan shi wato muhalli, yana kawo maganar crop failure, because idan ƙasa ta bushe saboda zafi, to zai zama cewa shuka ba ta iya yabanya ta fitar da abubuwan da ake buƙata, kuma wannan shi zai taba wato food security na ƙasa. A hatta ruwan da muke amfani da shi na ƙoramai da magudanan ruwa da manya-manyan teku suna shrinking, suna ragewa, ruwan na ƙaraguwa, wanda zai taba wato al'amuran da muke na yau da kullum. In general dai shi wato sauyin yanayi yana taba mutum da muhalli, most especially wannan heat wave ɗin da ake fama da shi na kwanan nan da ya zama cewa zafin ya wuce kaidi da kowa yake ta inna lillahi.
Tsananin zafin rana yana damun jama'a. Wannan yana ɗaya daga cikin sauyin yanayin da bashi da tabbas. Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'ib Rabaringe, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To daga Najeriya yanzu kuma za mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin Nijar ɗin ta fara wani nazarin sake fasalta tsarin gina titunan ƙasar da suka lalace. Matakin na da zumar taimakawa sufuri da zirga-zirga. Wakilinmu daga Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Burin dai da hukumomi na mulkin soja suka sawa gaba a ƙasar ta Nijar shine na kawo sauye-sauye daga abubuwan da suke kira muyagun ɗabi'u na game da tafiyar da harkokin arzikin ƙasa, ta yadda duk abubuwan da aka yi don ƙasa ya amfani 'yan ƙasa. Ta sabili da haka ne wannan batu na sake duba hanyoyi na ƙasar ta Nijar ya taso, inda na farko ake nazarin bukatun da ake da su na muhimman hanyoyi da kuma ɗaukan ƙwararan matakai. Ministan kula da harkokin gine-gine na ƙasar ta Nijar, Manjo Kanar Salisu Muhammad Salisu, ya yi waiwaya don tafiya kan hanyoyin na ƙasar ta Nijar. Ya ce, tsarin hanyoyinmu ya samu bunƙasa daga lokacin samun mulkin kai zuwa yanzu, domin kuwa hanyoyinmu daga shekara ta 1960 sun tashi daga kilomita 3,000 zuwa sama da 23,000 a shekara ta 2025. Sai dai babbar matsala ita ce ta kulawa da gyaran waɗannan hanyoyi da gwamnati ta kashe kuɗi masu yawa ta yi su, wanda wasu bashi ne ma gwamnati ta ɗauka daga abokan hulɗa, wanda muke godiya da kamawa da suke yi mana. Hukumomi dai sun tsunduma cikin wani nazari don gano adadin hanyoyin da ta kamata a samar don kyautata rayuwar al'umma, kamar yadda Firaministan ƙasa ta Nijar ya sanar.
De manière concrète, il s'agit
Ya ce, a takaicen misali dai, burin da muke da shi shine na ganin mun samar da hanyoyi ta yadda makiyayi na jihar Maradi ko Doso zai kai ga samun kanwa ta Bilma ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma mutanen Bilma su kai ga samun hatsi, wake, dawa da suke buƙata daga sauran jihohin Nijar ba tare da wata matsala ba. Haka zalika da yadda kilishin Madawa ko Tasawa ko na Damagaram zuwa albasa Talgalmi A ce an fice da su ya zuwa birnin Bamako ko Wagadugu ko Jamena, birnin Lome ko kuma faɗin ƙasar Nijar ba tare da an fuskanci wata matsala ta game da rashin hanya ba. Kuma yana da kyau mu karkata tunani zuwa ga samar da hanyoyi na jiragen ƙasa domin sauƙaƙa shigowa da fitar da kayayyakinmu da zirga-zirga ta al'umma.
Substantiellement notre mobilité.
A fuskar 'yan ƙungiyar kwadago na fannin suhuri, ta bakin Gamace Muhammadu, batun hanya su a nasu gani sakaci ne da rashin hukunci ya sanya ake yin hanyoyin da ba su da kyau a Nijar.
Sai dai su zo su ce muna an yi hanyoyi, an yi su ba daidai ba, an yi kara, an yi itace. Amma har yanzu ba mu ji an kamo mutum guda wanda ya yi hanya inda ya ta'asa ko wani kamfani. An sa kuɗaɗe da dama, wasu hanyoyin ko shekara guda ba su yi ba.
Su dai gine-gine kamar su hanya, idan an yi su a cikin ƙasa kuma masu inganci, babban mataki ne na ci gaban tattalin arziki, zamantakewa da kuma inganta yanayin.